Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna a karo na biyu game da rikicin faɗan daba wanda ya zama gasa, yake nema kuma ya mamayi faɗin jihar Kano. Wanda duk wanda yake bibiyar short videos da suke fitowa na faɗan daba ya san cewa ba a guri ɗaya abin yake faruwa ba, yana faruwa ne a unguwanni da dama. A taƙaice, waɗanda ba su ɗauka ba su ma sun kwaikwayo, yayin da suka ga wasu suna yi sai suka ɗauka, sai abin ya zama kamar yayi. Duk da cewa akwai zargi da muka faɗa ake wa 'yan siyasa sun ɗauko kwangila na waɗannan 'yan daba, an ɓallo wasu daga prison, wanda kuma biri ya kama da mutum, domin a ce faɗan daba, a ce faɗan gaba tsakanin 'yan nan da 'yan can, kuma ya kasance ba a yanki ɗaya ba, kowane yanki, kusance mafi yawan yankuna da aka san su da faɗan daba, abin ya tashi. Idan ba haɗin baki ba, ta ya aka yi 'yan nan yankin da 'yan can yankin sun yi faɗan daba, sai 'yan can yankin da 'yan can yankin su ma su ɗauka? Kaga akwai alamar cewa akwai shiri a cikin abin. A taƙaice dai, abin da yake faruwa abu ne da ya kyauta a ce fa an farka, an kalli abin da kyau da kyau. A matsayin al'ummar jihar Kano na al'ummar arewacin Najeriya waɗanda matsalar banditiri ta taso a gabansu, duk wanda ya san yadda banditiri ya fara, ya fara ne daga 'yan fulanin jeji za su ɗauki 'yan sanduna su tara hanya, har suna iya ƙirƙirar wato kamar da 'yan takubansu da 'yan addunan su, har sukan ɗan ƙirƙiri bindiga katako ta ƙarya da suka fara amfani da harbuka ruga irin ta Baushe. Sai gashi yau su suke riƙe AK-47 har da ma RPG. Yau a ƙasar nan muna da tarihin 'yan bindiga sun harbo jirgin yaƙi na sojojin Najeriya. Dogo Gide ba ya taɓa harbowa ba? Saboda haka idan fitina ta zo, bai kamata ɗan arewacin Najeriya ɗauke ta da sauƙi ba, domin ya ɗauke darasi da yawa. BH da haka ta fara, Boko Haram 'yan samari ne. Ba zan manta lokacin da abin ya faro ba. Wata rana da safe na je gida, sai na tarar da mahaifina yana jin rediyo. Yana cikin jin rediyo sai ji ne kawai abin ya ɗauki hankalina. Na je zan gaishe shi, sai ji ne ainihin a labarai ana cewa wasu matasa ne ga su nan su yi gangami suna cewa wai Boko Haram ce. Ana faɗin yanayin da situation ɗin gurin yake da yanda jami'an tsaro suke ƙoƙarin daƙile zanga-zangar tasu da abubuwa da na ji a wannan lokaci. To yau gashi matsalar Boko Haram ta faro daga wannan ƙaramin abin, sai gashi abin ya girmama, ya gawurta. Yau magana ake, har gashi ma ana magana wancan, na faɗi sunan da ban damu sai na faɗi sunan sa dai, wani almunaki ne ko menene, wanda aka ce shine shugaban 'yan ta'addar ISIS. In dai abin da Trump ya faɗa gaskiya ne, shine na biyu fa a ƙungiyar ISIS ta duniya, cikakkiyar ƙungiyar ta'addanci da take da cibiya a Iraki da Syria. Har 'yan ta'adda sun yarda su naɗa wani daga cikin 'yan Najeriya a matsayin jagoransu. Wanda ya nuna cewa an maida yankinmu na Sahel a matsayin yankin Sahel da tafkin Chadi, an maida shi a matsayin sansanin ta'addanci na duniya. Ko da ku an musanta, wasu na ga sun haifar da kokonto akan maganar Trump ɗin. To kuma dai menene, akwai darasi ga 'yan arewacin Najeriya cewa matsala takan taso ƙarama har ta girma. Mu sani cewa duk matsalar da akwai masu renanta, to wallahi ba abin da za a yi bacci ba ne ko a kalla da sauƙi. Duk matsalar da aka ce akwai wanda suka haifar da ita kuma suke renanta, to abin da ya kamata mu tashi tsaye akai. A lokacin da muke bacci, su ba bacci suke ba. A lokacin da muke kyashin mu fidda kuɗaɗen mu domin canza tunanin waɗanda ake so a sa a irin wannan ayyukan na ta'addanci, su ba sa kyashin su kashe ko nawa ne don su sa su ayyukan ta'addancin. Yaron da ba shi da sana'a wacce za ta iya kawo masa 100,000 a wata, su za sun yarda za su ke iya ba shi 500,000 a wata inda zai musu aikin ta'addanci. Idan ma ya kai yanda suke so, zai suke iya ba shi sama da miliyan 1 a wata don ya musu aikin ta'addanci. To idan tun wuri ba mu ɗauke hankalinsu daga wannan ta hanyar mu tashi ba, ta hanyar sama musu sana'o'i da aikin yi, ran da makiya suka ganimance su, wallahi ba za mu ji daɗi ba. Da haka Boko Haram ta faru, da haka banditry ya faru. To saboda haka abubuwan da suke faruwa a jihar Kano sun ƙazanta. Na ci karo da wasu bidiyoyi waɗanda ya kamata a ce na fara da su. Akwai maganar Malam Sani Isa Kano, inda ya aika da sako ga gwamnatin jihar Kano game da abin da ke faruwa. Sai kuma wasu 'yan bidiyoyi da bari mu fara da waɗannan 'yan bidiyo waɗanda suke nuna yanayin da faɗan daba ya ƙazanta da kuma gargaɗin da ake wa gwamnati. 'Yan takaitattun bidiyoyi ne. Daga baya sai mu biyo da bayanin Malam Sani Isa Kano, da ƙarshe sai mu yi takaitaccen ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Kamar yadda na faɗa, sunana Tasiu Yahaya Daɗin Duniya, jami'in yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Fagge. Sakamakon 'yan rikice-rikice a kwana biyun nan da suka gabata na daba da ake a unguwar Fagge D1 da D2, a shugaban ƙaramar hukuma ya kirawo taron gaggawa na masu ruwa da tsaki akan harkokin da suka shafi tsaro, musamman na jami'an tsaro daban-daban.
Da shugabannin kungiyoyi da mutanen unguwa da sauran mutane daban-daban a wannan unguwa domin a tattauna a san yadda za a daƙile wannan faɗan daba, a kuma yunkuri a gano menene abin da ya haddasa wannan faɗan daba. Shugaban ƙaramar hukuma, daga yau ɗin nan an ayyana dokar ta ɓaci a wannan unguwanni biyu na Fagge D1 da D2, daga ƙarfe 8 na daren nan har zuwa ƙarfe 6 gobe na safe. Ba a buƙatar zirga-zirgar mutane a wannan unguwanni guda biyu domin a samu sauƙin daƙile wannan faɗace-faɗace na daba da ake. Kuma ya tabbatar da cewa duk mutumin da ya yi kunnen uwar shegu a wannan umarni da ya bayar, to kuma tsakaninsa ne da jami'an tsaro, domin doka ce, ana yin doka domin kiyaye lafiya da dukiyoyin al'umma. Assalamu
Iconic Times 24, jarida daidai da zamani.
Barta a baya ba, za mu kira a gefe ɗaya ga mai girma gwamnan Kano, Alhaji Abba Kabiru Yusuf, wanda shine chief security na Kano State, tare na gwamnatin jiha ko na gwamnatin tarayya. Muna kira ga su mutane 'yan zanga-zanga ɗin, ba za mu hana ku zanga-zanga ba, amma lalle ku yi zanga-zanga ta lumana, banda ƙone-ƙone, domin zanga-zanga in ta kai akwai ƙone-ƙone, ta tashi daga zanga-zanga kuma ta koma rikici. Alhamdulillahi samil alim min shaitanir rajim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa jaje na musamman ga mutanenmu na Kano, a Kano ɗin kuma mutanenmu na Gwarzo, a Gwarzo ɗin garin Lakwaya, waɗanda 'yan bindiga suka kai musu hari, suka yi musu ɓarna ba 'yar ƙaramar ɓarna ba. Da farko muna yin kira na musamman ga fadar shugaban ƙasa, waɗanda za mu kira, muna kira ga shugaban ƙasa kai tsaye, domin shine Commander in Chief of Army Forces. Na biyu, muna kira da babban murya ga National Security Advisor, Malam Nuhu Ribadu. Mutum na uku, muna kira na musamman ga ministan tsaro ƙarami, wanda namu ne mu 'yan arewa, Alhaji Bello Matawallen Maradun. Lallai muna kira ga waɗannan mutane waɗanda su ne shugabanni, su ne waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora musu alhakin kiyaye rayuka da dukiyoyin jama'a. Lallai abin da ke faruwa a Kano a waɗannan ƙauyuka abu ne wanda yake mai muni, abu ne wanda in ba a tare shi da wuri ba, irin abin da ke faruwa a Zamfara da wani yanki na Sokoto da Kebbi, abin zai ƙazanta ya huce haka. Shi yasa da wannan muke kira na musamman ga waɗannan manyan mutane waɗanda tsaron ƙasa a hannunsu yake. Kafin mu kira ga gwamnatin jiha, wanda dole ita ma ba za mu bar ta a baya ba, za mu kira a gefe ɗaya ga mai girma gwamnan Kano, Alhaji Abba Kabiru Yusuf, wanda shine chief security na Kano State. Ko shakka babu, kasancewar mun kira federal government ba shi yake nuna cewa gwamnatin Kano ba ta da rawar da za ta taka kan abin da ya shafi tsaro ba. Ko shakka babu, musamman dangane da gwamnatin Kano, yana da kyau ƙarfi da aka tattare guri ɗaya, kaso 80 ko kaso 70 cikin 100 akan harkar maganganu na siyasa, yana da kyau 'yan siyasa tun daga kan gwamna zuwa sanatoci da 'yan majalisun tarayya da na jiha, ku ji tsoron Allah. Al'ummar ku suna nan, 'yan bindiga suna shigowa suna kashe su babu dare babu rana. Har an wayi gari a yanzu mutane sun ga abin da gaske ne, 'yan bindigan nan za su karar da su. Tsaron da kuka ba su bai gamsar da su wasu al'umma suna ganin cewa lallai kun yi rikon sakai na kashi da tsaron su, har ta kai ga waɗansu sun fusata a cikinsu sun fito zanga-zanga, har suna sa wa tayoyi wuta da wasu gurare na gwamnatin jiha ko na gwamnatin tarayya. Muna kira ga su mutane 'yan zanga-zanga ɗin, ba za mu hana ku zanga-zanga ba, amma lallai ku yi zanga-zanga ta lumana, banda ƙone-ƙone, domin zanga-zanga in ta kai akwai ƙone-ƙone, ta tashi daga zanga-zanga kuma ta koma rikici. A lokacin da 'Yan bindiga ke kashe ku, ku kuma za ku zo ku fara sa wuta a waɗansu guraren da bai kamata ku saka ba. Amma zanga-zanga in za ku tare duk kowane irin titi, ku tare kowane irin ofis ɗin ƙaramar hukuma, ciyaman sai ya gaya muku maganar da kuka gamsu ba tare da tashin hankali ba, wannan muna bayan ku. In ta gagare kuma za mu zo mu yi tare, domin dole sai an tabbatar da tsaro da rayuka da dukiyoyin al'umma. Waɗannan abubuwan da suke tafiya ba daidai ba ne. Lallai muna kira ga gwamnatin tarayya da wacce take ƙarƙashin jam'iyyar APC, wannan abin da ke faruwa in ba a dakatar da shi da gaggawa ba, duk wanda masoyinku ne mai son ya tallata siyasar ku bai isa ya kalli idan mutane ya ce wa mutane su yi haƙuri su zaɓe ku ba bayan ana kashe al'umma. Idan kuna son waɗanda za su tallata ku su samu bakin buɗewa su gaya mutane cewa su zaɓe ku, ku ɗin kun cancanta ƙara ba ku ƙuri'a, ya zubar muku wajibi duk inda ake zubar da jini da rayukan al'umma suke salwanta, dole ku dakatar da wannan. Wannan shine kamfen ɗinku na 2027. Ko babu wanda ya muku kamfen, kun wa kanku da kanku. Ƙin yin haka shi yake ba da lasisin cewa wanda zai muku kamfen, ko da ko ya sa hular kwano, shi ya san bai isa ya kalli mutane ana kashe musu iyaye da abokan da ƴan uwa da abokan arziki da matansu da ake kwashewa a shiga da su daji a yi musu rashin mutuncin da aka dama. Ba wanda za ku iya turawa yake da ƙarfin halin da zai gaya mutane cewa su ƙara zaɓar ku. Saboda haka da wannan muke kira, kiran gaggawa, lallai gwamnati da ta tarayya da ta jiha a haɗa ƙarfi da ƙarfe. Abin da ke faruwa a Kano a yanzu abu ne wanda ba za mu amince da shi ba, kuma ba za a taɓa, al'umma ba za ta yadda da wannan ba. Lallai mu al'ummar Kano ba ma yadda, ba ma amincewa. Tun lokacin ma da Boko Haram suka so su yi ƙarfi a Kano, an ga yadda abubuwa suka kaya, an ga yadda muka nuna ƙin amincewar mu. Domin in ta gagara gwamnati ba za ta ɗauki mataki ba, to ko shakka babu, kamar yadda a baya ma mun yi kan Boko Haram, da kanmu ma muna iya zage damtse duk wanda ke jin cewa shi ɗan ta'adda ne ya shirya yi mana ta'addanci, mu iya bakin ƙoƙarin mu shi ma mu ƙetare iyaka akan sa yadda yake ƙetare iyaka akan mu. Kira na ƙarshe ga waɗannan 'yan ƙauyuka da ake shiga, ba kwanciya za ku yi sai lokacin da gwamnati ta kawo sojoji ko 'yan sanda ba, domin kuma ba ku san ranar ba wataƙila. Kuma ko da an kawo, ba mamaki bai zama dole a kawo waɗanda za su yi abin da ya dace su yi ba a lokacin da kuma ya dace. Ba na ce wai hakan ba za ta yi ba, a'a, bai zama dole a yi hakan ba ne. To saboda haka ku 'yan waɗannan ƙauyuka, ku yadda ku jira. In kuka jira, to jira zai gan ku. Saboda haka a cikin ku waɗanda suka ƙware a shiga daji da kamo gada da barewa, 'yan tauri, waɗanda suka ƙware a daba, yanzu ga daba har gida. A daina yanka abokan gaba cikin abokan gaban siyasa. Ga gaba dan su ne 'yan bindiga. Ina 'yan daban cikin ku waɗanda an musu faɗan daba sun ƙi dainawa? Ina 'yan tauri waɗanda suke dama su irin wannan ranar suke nema na duk wanda yake ji da shi ɗan iska ne ya shirya ya fito a buga? To ina kuke waɗanda ku wani lokacin ma a cikin ku akwai waɗanda ko bindiga aka harbo ba dole ta tashi ba? To ga 'yan bindiga nan suna so su tada ƙauyukan ku. Kuna ina? Wannan lokacin ku ne, ba sai an sa ku ba. Ku tare gura tare, domin Allah subhanahu wata'ala ya kira masu tare irin waɗannan guraren, masu ba da tsaro a cikin Alkur'ani, ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa sabiru wa rabidu wattaqullaha la'allakum tuflihun." Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wa rabidu da ya faɗa a nan gurin, Allah ya ce ku tare iyakoki, ku tare dukkanin guraren da ya kamata ku tare a matsayinku ko dai na jami'an tsaro, ko a matsayinku na 'yan banga, ko a matsayinku na dattijan gari waɗanda za su ce a tare can ko a tare can. Lallai Allah ya ce in kuka yi haka, ku ji tsoron Allah cikin abin da za ku yi ba tare da ha'inci ba, la'allakum tuflihuna. Allah ya ce tsammanin yin hakan kuna iya samun aljanna. Saboda haka shi yasa duk wanda zai iya ba da wata gudunmawa a matsayinsa na ɗan tauri ko a matsayinsa na ɗan banga a waɗannan ƙauyuka, kar ka jira sai an baka wani umarni daga wani guri, umarni na banza. Duk inda ka ga maɓarnaci, mutumin banza, lallai ya kamata ku haɗa ƙarfi da ƙarfe guri ɗaya ku yi maganin waɗannan mutanen, domin sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe sannan wannan tsaron zai inganta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kawo mana a rayuwa ta aminci. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu arziki mai amfani. Ya Allah, ka sa mana albarka cikin kasuwancinmu da al'amuranmu da sana'o'inmu na yau da kullum a Najeriya da arewacin Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah muku rahama, duka waɗannan bayanan idan muka tattara su waje guda, za mu fahimci cewa faɗan daba ya gawurta, ya girmama, ya kai matakin da wato ya fara ba da fargaba da tsoro sosai akan cewa 'yan daban nan nan gaba za su hana Kano ta zauna lafiya gaba ɗaya. Akwai yiwuwar idan gwamnati bata taka musu burki ba, ba wani ɗan kasuwa da zai je ya buɗe kantinsa ya zauna a bakin shagonsa.
Babu wani ma'aikacin gwamnati da zai hau motarsa ko mashin ɗinsa ko ya hau na haya ya tafi wajen aikinsa, don makarantu dole a rufe. Babu wani mai sana'ar hannu, birkila ne ko kafinta, da zai je wajen sana'arsa. Babu wani taro da za a yi da sunan ɗaurin aure ko wani taro da za a yi da sunan biki face 'yan ta'adda sun je sun tarwatsa taron. Akwai yiwuwar idan gwamnati bata taka 'yan ta'adda birki ba, za su iya fara kai hare-hare a cibiyoyin 'yan sanda. Ba ina nufin ina da wata masaniya game da suna yunkurin hakan ba, amma dai ina jewa gwamnati tsoron in ba a taka masa birki ba, suna bin ɗan sanda akan hanya su kashe, suna tsallaka gidajen mutane, suna yin abin da suka ga dama. To akwai lokacin da za su iya tsallaka wa ofishin 'yan sanda. Da haka dole gwamnati ta farka wajen yaƙi da waɗannan mutanen. Me ya kamata gwamnati ta yi? Abin da ya kamata gwamnati ta yi shine zartar da hukunci. Gwamnati za ta haɗa tsakanin buɗe ƙofar tuba ga duk wanda ya zo ya ajiye makami ya ce ya daina, kuma ta ƙarfafe shi ta hanyar bashi sana'a. Wanda ya ce ba zai daina ba, zai ci gaba, gwamnati ta zartar da hukunci a kansa. Babu abin da ya janyo ta'addanci a Najeriya irin rashin zartar da hukunci. Da haka in kana neman su waye jagororin ta'addanci a duniya a yanzu, su ne waɗanda suke faɗa da zartar da hukunci. Duk mutumin da zai ce kar a hukunta mai laifi, shi ba mai laifi ne. Idan baya shi da alaka da masu laifi, me yasa baya so a hukunta su? Ko dai shi yake ɗaukar nauyin su, in ba shi yake ɗaukar nauyin su ba, shi ma yana da laifukan da yake jin tsoron in aka ce za a ki zartar da hukunci, shi ma babu inda zai je. To saboda haka dole ne gwamnati ta dawo da tsarin zartar da hukunci akan masu laifuka. Allah ji kamar gayi Janar Sani Abacha, a lokacin sa menene ya faru da yan daba? Ji nake ba ma yan daba ba, har yan bumburutu da aka hana bumburutu safarar fetur, aka hana bumburutu da suka karya, ba harbe su aka riƙa yi ba? To ya kuma yan daba waɗanda suke addaban mutane, nawa aka kashe tun daga lokacin Kano ta zauna lafiya? A lokacin da Kwankwaso ya tenuwa ta farko, shi ma ya yi faɗa da yan daba, an samu sassaucin daba. Kamar da bayanai suke nunawa, yan daba sun yi sauƙi a wannan lokacin. Bayan ya tafi, abubuwa kuma suka zo da yanda suka zo, domin tenuwarsa ta farko ya yi zafi sosai. Ala ayyi halin, musamman lokacin da ya zo ya riƙe ministan tsaro, a nan ma mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi ƙoƙari. Ala ayyi halin, muna kira ga gwamnatin jihar Kano da ta ɗauki wannan abin da muhimmanci. Amma batun zargin 'yan siyasa na da hannu a cikin wannan abu, su sani cewa ɗaukar nauyin 'yan daba ba zai ba su mulki ba. Babu abin da zai baka mulki sai Allah. Sun manta da cewa qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Ko da sun ɗauki haya 'yan daba sun ga cewa ƙarshe sun ci mulki, kasa zaci wannan ne ba su mulki. Dama Allah ya za su zarce ko Allah ya za su ci, amma waɗannan 'yan daban babu abin da suka janyo musu sai zunubi da fushin Allah. Da haka su sani cewa ban hanyoyi na zaman lafiya su suka fi dacewa su ɗauka domin sabawa kansu ƙuri'a, babin hanyar ta da zaune tsaye ba. Kuma wannan yana nuna maka in har 'yan siyasa tunaninsu yana ba su haka, kamar yadda muka gamsu cewa 'yan siyasa yana ba su tunanin cewa kuɗi zai sayi ƙuri'a, kuɗi zai sayi ra'ayi. To idan har kuma yanzu ta bayyana cewa 'yan siyasa sun gano cewa mutanen sun zama zaɓen da za a amfani da farfaganda 'yan daba a fasa taron su, a hana su zaɓe, ƙarshe a yi magudin zaɓe a abin da aka dama, to lalacewa mu ta kai lalacewa, ci bayan mu ya kai ci baya, raunin mu ya kai rauni. Shi yasa yanayin da muka tsinci kanmu a arewacin Najeriya ne yawan kashe-kashen nan ba gaira ba dalili. Wallahi akwai lokacin da na taɓa ji a raina da yanayin yadda rayuwa kullum baya take, amma mun kasa ɗaukar mataki. Nace anya babu ku kwanto akan asalin 'yan arewacin Najeriya full mutane ne? Na san mutanen ne, amma sai da na tunanin asalin 'yan arewacin Najeriya babu sirki da wata halitta da ba mutum ba, domin bai kamata a ce kai aljani ba zai karɓi renin da 'yan arewa suke karɓa ba. Babu wani ɗan adam cikakke a duniya da zai karɓi renin da 'yan arewa suke karɓa, amma karɓar renin da 'yan arewa suke ya fi kama da karɓar renin da akuya da tinkiya suke karɓa. Ta aka yi ƙwaƙwalwar 'yan arewa ta zama daƙiƙiyar ƙwaƙwalwa tosashiya, dukkan wani abu na ɓatanci da lalacewa a yankin su yake fitowa. Kowane ɗan iska zai iya ɗaukar makami abin da gada ba za a ɗau mataki a kansa. Shi kansa samun 'yan iskan da suke wannan a cikin mu, ai ƙwaƙwalwa ce ta dabbobi, ba ƙwaƙwalwa ce ta mutane ba. Wannan ne yasa ne wancan kokwanton, kuma wallahi ba kokwanto ne na sha a har zuciyata na zo na ina tani nace anya babu wani sarki na dabbanci irin su haɗa jini da akuya da tinkiya a cikin jinin 'yan arewa. Duka 'yan arewa ku gafarce ni, ba ina kuɗin goro kowa da kowa ba, amma dai abin da ke faruwa yana nuna cewa a tunaninmu akwai wani abu, zuciyarmu tana gurɓace da wani abu, ba mu san ciwon kanmu, bai san me kamata mu yi ba. Su kansu manyan mu ba fa su damu da makomar yankin mu ba, ba su damu da makomar talakawan su ba. Abin da suka damu shine makomar ƙuri'ar su, a makomar kujerar mulkin su. Inda za su yi mulki, ko me zai faru da mu ya faru. Duk waɗannan rayukan da ake kashewa baya rasa alaka da wasu 'yan siyasa a baya da ta dalilin wanzar da mulki suka buɗe ƙofar da ɓarna ta shigo haka. Ko dai suka buɗe ko kuma suka ƙyale ɓannan bayan ta shigo suka ƙi rufe ƙofar, suka yi sakaci har abin ya gawarta ya zama haka. In banda haka, me yasa ake zargin wasu 'yan siyasa da hannu a ɗaukar nauyin ta'addanci? Allah ka shirya. Don haka akwai matsala sosai da sosai. Wanda ya ce zai sa matsalolin arewacin Najeriya a ransa, ya ce zai ke biya kuma ya sa a ransa, wataƙila hawan jini ne zai kashe shi. Allah Ubangiji ya kyauta.
Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.